الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake saduwa a wannan majalisi da muke na tafsirin Alkur'ani a wannan masallaci na Alfurqan da yake birnin Kano. Allah ya ƙara ma wannan gari tsari da kariya da albarka da sauran garuruwan musulmi. Muna cikin tafsirin suratu Ibrahim. Yau za mu tashi darasi na biyu a cikin wannan sura. Insha Allah za mu tashi aya ta 7 bi idnillah. Yau 29 ga watan Rabi'ul Awwal, hijira ta 1445, wadda ta yi daidai da 14 ga watan 10 shekara ta 2023 ta lissafin kalandar miladiya. Na'am, aya ta 7 za mu tashi a cikin wannan sura. Muna roƙon Allah ka haskaka zukatanmu da hasken Alƙur'ani.
Amin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. وقال موسى إن تكفروا أنتم ومن في الأرض جميعا فإن الله لغني حميد.
Allah ta'ala ya ce wa idh ta'azzana rabbukum, kuma ku tuna yayin da Ubangijinku yayi sanarwa, sanarwa mai ɗebewar shakka a cikin wato a ma'anarta. La in shakartum, wannan shine sanarwa. Wallahi idan kuka yi godiya, la azidannakum, tabbas ni kuma zan yi muku ƙari na ni'ima. In kuka gode ma ni'ima, ni kuma tabbas zan yi muku ƙari a cikin ni'imomi. Wala in kafartum, kuma wallahi idan kuka butulce, inna azabi la shadid, to tabbas fa azabata mai raɗaɗi ce. Wannan yana daga cikin ci gaban isa ba mu labarin abin da Annabi Musa ya ce ma mutanensa, da Allah ta'ala ya ce bai aiko wani ko ba wani manzo da ya aiko face da harshen mutanensa. Allah ya buga misali da Annabi Musa da ya aiko shi ya zuwa ga mutanensa kan ya fitar da su daga cikin dufai zuwa ga haske, kuma ya tunatar da su wato ni'imomin Allah jalla wa'ala. To Annabi Musa ya tunatar da su babban ni'ima da ya yi musu, da Allah ta'ala ya yi musu, kamar yadda ya gabata. Wa qala Allah ta'ala ya ce wa qala Musa liqaumihi dhkuru ni'matallahi alaykum id anjakum min ali fir'aun. To sannan kuma sai Allah ta'ala ya ce a wannan ayar wa id ta'azzana rabbukum, wato Annabi Musa ya tunatar da mutanen sai ce ka ambata yayin da, wato ku ambata, Annabi Musa ya ce ma mutanensa ku tuna har wa yau yayin da Ubangijinku yayi sanarwa. A ta'azzana bi ma'ana azina, wato sanarwa wadda take mai isa matuƙa wajen wato kawar da shakka da kuma isa matuƙa wajen sanya yaƙini a cikin zukatan waɗanda suke jin sanarwa. Wato Allah ne da kansa ya yi muku wannan sanarwa, ya sanar da ku cewa lallai idan kuka gode ma ni'imata, ma'anar gode ma ni'ima shine kuka san cewar wannan ni'imar daga Allah take, kuma kuka ambace ta akan cewa Allah ya yi muku ni'ima, kuma sannan kuka fuskanci ni'imar da ɗa'a ga Allah da wanda ya muku wannan ni'imar, kuka aiwatar da ita wajen abin da Allah yake so. To shi kuma Allah ya ce ni kuma tabbas wato zan yi muku ƙari, ai zan wato zan ruɓanya muku wannan ni'imar da ne muku. Wannan sunna ce ta Allah, tunda Allah har sanarwa yayi.
Allah sanarwa ya wato yayi wannan sanarwar a harshen annabinsa Annabi Musa, cewa sunna ce ta Allah, idan dai mutum ya gode ma ni'ima to Allah zai ƙara masa ni'ima. In dai mutum ya gode ma ni'ima to tabbas Allah Maɗaukakin sarki ko zai ƙara masa wannan ni'ima. Tunda kun ga Allah rantsuwa yayi ya kawo wannan lam, ita ce ake ce ma al-muwatti'a lil qasam, wadda take shimfiɗa domin yin rantsuwa. Wallahi lallai idan kuka gode ma ni'imata, ni kuma a la'azidannakum. Allah ya daɗa ƙara a cikin jawabin wannan, ya zamanto shine ya ƙunshi jawabin sharaɗi da jawabin rantsuwa. Jawabin sharaɗi da jawabin rantsuwa. Jawabin sharaɗi da jawabin rantsuwa abu ɗaya ne, shine zan ƙara muku, tabbas zan ƙara muku. To kun ga wannan alƙawari ne na Allah da baya takallufi, kuma sunna ce ta Allah. Naka duk wanda yake son wanzuwan ni'ima ya zamanto ni'ima bata yanke masa ba. Duk wanda yake son ni'ima ya zamanto bata yanke masa ba, to ya dawwama cikin godiya ga Allah, ya dawwama cikin godiya ga ni'imar Allah jalla wa ala. Ya zamanto kullun yana sanin cewa Allah ne ya yi masa. Kullun a rinka jin ambaton godiya a harshensa, ba kullun a rinka jin kuka da complain ba. Yau babu kaza, kai wannan sha'ani rai kai. To wanda ya saba da wato kai kuka, to shi ko wannan alama ce ta rashin godiyar Allah, to ni'ima tafiya za ta yi daga gare shi. Amma wanda yake a kowane hali yake yana cikin godiya ga Allah, yana cikin ambaton, yana cikin yaba ma Allah, yana cikin tuna kyawawan abubuwan da Allah ya masa, to Allah Maɗaukakin sarki zai kare shi, zai masa ƙari. Al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam an sifanta su da cewa su ne alhammadun, masu yawan godiya ga Allah, masu yawan yaban Allah. To haka sifar al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kamata ta kasance. Ba irin yanzu yanda muke ciki ba, ana cikin tsanani ƙwarai, kuma babu laifi mutum ya faɗi irin wahala da yake ciki idan akwai idan wato akwai maslaha a cikin wannan faɗa, kamar ka kai inda za a share maka hawaye. Amma kullum ka rinka kuka, kana kuka kamar wato kana fushi da yin Allah, kana fushi da halin da kake ciki, bayan kuma Allah ne ya sanya ka a cikin wannan, to wannan baka gode ma Allah ba. Baka wannan ka zamanto mai kai kukan Allah. To sai ka gani su wanda ka kai kukan Allah wajensa za su iya sanya Allah ya abin da bai nufa ya yi ba? Ba za su iya ba. Saboda haka gara ka zamanto kullum mai godiya. Kuma wato yayin da mutum ya zamanto kullum yana cikin godiya, kullum yana faɗan alkhairi, kullum yana tuna irin ni'imomin da Allah ya masa, ai alhamdulillah, yanzu halin da yanzu waɗansu ma fa ba su da kaza, waɗansu ma fa ga halin da suke ciki. Kana ta faɗan wannan, wannan sai ya sanya maka me? Sai ya sanya maka amal, sai ya sanya maka kyakkyawan fata, sai ya sanya maka ya zamanto kullum kana sauraron cewa gaba za ta yi kyau, wanda wannan shine zai sa maka ya zai ɗaukaka himmarka. Amma yayin da ka zamanto kan cewa kullum kana koke ne, kana kuka, kana cewa babu kaza, na rasa kaza, an yi min kaza, to wannan abin ba abin da zai ƙare ka sai kunci da baƙin ciki da ɓacin rai. Wanda zuciya yayin da ta sifantu da waɗannan sifofi, to ba abin da mutum zai iya tsinanawa. Sai ya zauna ba zai iya tsinana komai ba, saboda gani yake ya riga ma dukkan wata hanya ta riga ta toshe masa. Tashi ɗin yayi wani abu ma ba zai iya yi ba. Sai ya zamanto maimakon ya kyakkyawan zato, ya zamanto mai mugusta zato. In ka bibiyi fa'idar da ke cikin wannan sunna ta Allah jalla wa'ala, za ka ga abubuwa masu yawan gaske. Kaga ta ƙunshi abin da zai tayar maka, abin da zai sanya maka kyakkyawan fata. Ta ƙunshi kyautata zato, wanda kyautata zato ga Allah da kyautata zato ga bayin Allah shine mabuɗin dukkan alkhairi. Domin sunna ce ta Allah, wata sunnar ma cewa Allah yana cikin zatonsa da kai. Idan kana zaton alheri da Allah, tabbas alherin nan zaka samu. Kana cewa Allah zai canza mana halinmu, Allah zai gyara mana halinmu, to ku tabbas Allah zai maka wannan. To sannan kuma sunna ta biyu ita ma a cikin wannan yana daga cikin abin da Allah ya sanarwa a kai, wala in kafartum, kuma wallahi Idan kuka butulce, to inna azabi la shadid, azaba ta mai raɗaɗi ce. Ishara ga cewa wato Allah zai muku azaba, azaba ta mai tsanani ce. Wato in kuka butulce, to zan yi muku azaba, azaba ta ku mai tsanani ne, mai tsanani ce. Sai Allah ya ambaci azabar dan yayi ishara ga cewar ita ce take jiran wanda duk ya butulce ma ni'imar Allah. Ma'anar butulce ma ni'imar Allah shine wato mutum ya butulce mata da kafirci da saɓan Allah, wato ya fuskanci ni'imar Allah da saɓo, maimakon ya da'a sai ya zamanto saɓo yake yi. To wanda ya yi wannan ya butulce ma ni'imar Allah, dan bai yadda ma Allah ya yi masa. To a cikin wannan ya kamata duk wanda Allah ya ni'imta shi yayi hattara, yayi hattara da abinda da jarabawar da ke biyo bayan ni'ima ta butulci. Akwai waɗanda da suna cikin tsanani, suna cikin rashi, suna cikin babu, Allah yana shimfiɗa musu daula, sai ka ga rayuwarsu gabaki ɗaya ta canza. Idan da suna lizimtar masallaci, yanzu zama masallaci ya zamanto ba zai yiwu ba, sai dai su rinka zama a majalisai, sai dai su rinka zama a wuraren mitin da wajajen ƙulle-ƙulle da sauransu. Abokansu ma sai su canza, maimakon wanda suke zuwa da su masallatai sai ya zamanto wanda za su rinka tafiya sharholiya tare da su. Sai su ƙirƙiri wani saɓo da da ba sa yi, su ƙirƙiro shi saboda me? Saboda sun samu ni'ima. To wannan shine ainihin abin da yake tafiyar da ni'ima. To Allah ya ce azaba ta mai tsanani ce, bi ma'ana a nan duniyar Allah zai gusar da ni'imar, za ta tafi. Sannan kuma azaba mai tsanani za ta je, tana nan tana sauraron su a ranar alkiyama, wal iyadu billah. To sannan Allah ta'ala ya ce wa qala Musa in takfuru antum wa man fil ardi jami'a fa inna Allaha laghaniyyun hamid. Kuma Musa ya ce, Annabi Musa ya ce ma mutanen, ya ce musu hawa yau, idan kuka butulce da ku, in kuka kafirta da ku da waɗanda suke cikin ƙasa ba gabaki ɗayanku, fa inna Allaha laghaniyyun hamid. To lallai fa Allah wallahi wadatacce ne, hamid, wato abin yabo mai cancantar a yabe shi. Wato idan kuka butulce, in kuka kafirce ma Allah, kuka butulce masa, yayi muku ni'imar ba ku yarda ba ma cewa shine yayi, to azabar Allah, to Allah madaukakin sarki mawadaci ne, ba shi da buƙata akan wani abu, wanda daga cikin wannan hatta godiyar taku, godiyar da ya ce idan kuka yi zai ƙara muku, ba wai dan yana buƙatar godiyar ba ne, a'a, ya sanar da ku haka ne dan ya tsara tsarinsa, sunnar Allah ce cewa in kuka yi haka zai ƙara muku ni'ima. Yana daga cikin rahamarsa, dan alheri yake, ihsani Allah yake so ga bayinsa, shi yasa ya sanar da su, ya gaya musu in kuka gode to ni'ima za ta dawwama. Ba dan godiyar za ta amfane shi ba jalla wa ala, domin shi Allah mawadaci ne, mawadaci ne ga barin halittarsa, ya wadata ga barin masu imani da shi, ya wadata ga barin masu kafirce masa. Kamar jiya hadisin da Abi Dharr da muka karanta a cikin huɗuba, da a ce na mutanenku na farko da na ƙarshe da aljanu da mutane za su zamanto a kan zuciyar wanda ya fi kowa tsoron Allah, wannan ba zai ƙara mulki na da komai ba, in ji Allah. Da kuma za su zamanto a bisa zuciyar wanda ya fi kowa fajirci, wannan ba zai rage komai a cikin mulki na ba. To saboda haka wadatar Allah wadata ce mutlaka, kuma shine ma'anar Allah wanda yake ba shi da buƙata. Ba zai zamanto Allah ban yana da buƙatar wani abu, ba zai zamanto mai tsayuwa da kansa ba. In yana buƙatar wani abu, wato wannan abin ne ya tsayar da shi kenan. In babu wannan abin ya zamanto ba Allah ba. Saboda haka ma'anar Allah shine wanda yake Allah Maɗaukakin sarki sifa ce ta zatinsa cewa shi mawadaci ne, wadata wadda ta sanya shi yake tsaye da kansa, shine alqayyum, wanda yake tsaye da kansa kuma yake tsayar da komai. Kuma sai Allah ya biyar da shi da sifa ta biyu, alhamid, wato wanda ya cancanci yabo, ko kun yabe shi ko ba ku yabe shi ba, ko akwai masu yabon ko babu masu yabon, ko akwai yabon ko babu yabon, wato ko ba a san wani abu ma yabo ba, shi Allah ya cancanci yabo.
Saboda shi Allah ne, saboda kamalarsa ta cancanci a yabe shi, ayyukansa sun cancanci a yabe shi. Sannan masu yaban nasa ga sunan tuli, tunda duk yawan mutane idan za ka haɗa su da mala'ikun Allah. Duniyan nan nawa take? To ka duba sauran halittu, sauran duniyoyi, sauran taurari, sauran halittu na sama da Allah Maɗaukakin sarki ya yi. Ga mala'iku da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu bigiran ɗani ɗaya a sama face akwai mala'ika yana tsaye ko yana ruku'u ko yana sujada. Ko me suke cewa mala'iku? Subhanallahi wa bihamdihi, tsarki ya tabbata ga Allah tare da yabo a gare shi. To wanda ake masa wannan, dan mutanen da suke cikin ƙasa sun butulce masa, ba su yabe shi ba, ba su gode masa ba, menene me ya rasa? Saboda ga masu godiyan nan suna nan, wanda suka san ya cancanci godiya, masu gode masa suna nan. Saboda haka Allah alhamid ne, bi ma'ana ya cancanci yabo, ko akwai yabo ko babu yabo, ko an yabe shi ko ba a yabe shi ba. Ballantana kuma ma masu yaban su ne in ka kamanta su da waɗanda ba sa yaban, tamkar waɗanda ba sa yaban babu su ne. Saboda haka shi ya cancanci yabo, tunda kusan dukkan halitta yabansa suke yi. Kai hatta mai butulci, lisanu halihi yabon Allah yake. Idan aka yi ma mutum ni'ima, ba za ka ga yana ta murna ba, yana ta farin ciki ba? Wannan yabon Allah yake yi, ko ya sani ko bai sani ba. Wawa, ko ya sani ko bai sani ba, yaban Allah yake yi. Ko ya sani ko bai sani ba, yaban Allah yake yi. Saboda mun yake yana cewa, zaka ji yana faɗa, zaka ji ma shi kansa ma zaka ji ya kawo sunan Allah a cikin farin cikinsa. Amma yayi ne a tafarkin annabawa, saboda kafirci yake kangarewa. Saboda haka lisanu halihi, ɗabi'ar halinsa yabo take ga Allah, ko yayi yabon da baki ko bai yi yabon ba. To wannan ma, wannan yana daga cikin abin da Annabi Musa ya gaya mutanensa domin ya sanya su su zamanto masu godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Ai ka so ka zamanto cikin jerin gwanon waɗanda suke kullum suna cikin yabon Allah, suna cikin gode masa, bayan cewar kuma ita ce hanya wadda yake za ta sa ni'ima ta dawwama a gare ka. To sannan Allah ta'ala ya ce:
ألم يأتكم نبأ الذين من قبلكم قوم نوح وعاد وثمود والذين من بعدهم لا يعلمهم إلا الله جاءتهم رسلهم بالبينات فردوا أيديهم في أفواههم وقالوا إنا كفرنا بما أرسلتم به وإنا لفي شك مما تدعوننا إليه مريب.
Allah ta'ala ya ce: Alam ya'tikum naba'ul ladina min qablikum, shin labarin, wato labarin waɗanda suke gabaninku bai zo muku ba ne? Su ne mutanen Annabi Nuh da Ad, su ne Adawa da Samudawa, Adawa mutanen Annabi Hud, da Samud su ne mutanen Annabi Salih. Walladina min ba'dihim, da waɗanda suke a bayansu, la ya'lamuhum illa Allah, ba wanda ya san su sai Allah. Ja'atuhum rusuluhum bil bayyinat, manzanninsu sun zo musu da hujjoji mabayyana. Faraddu aydiyahum fi afwahihim, sai suka rinka sanya hannayensu akan bakunansu. Wa qalu, suka ce: inna kafarna bima ursiltum bihi, mu mun kafirta da abin da aka aiko ku da shi. Wa inna lafi shakkin mimma tad'unana ilayhi murib, kuma mu muna cikin shakka daga abin da kuke kiran mu zuwa gare shi, matuƙar shakka, shakka mai isa matuƙa. Wannan yana daga in ma dai ya zamanto ci gaba daga abin da Annabi Musa ya ce ma mutanensa.
Ko kuma wannan maganar Allah ce jalla wa'ala ya saukar ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam domin ya fuskanci ya gaya ma mutanensa. Wato yana daga cikin wa'azin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kirawo wato mutanensa da shi, ya kira al'ummarsa da shi. Wato tunda surar ta buɗe ne da cewa wa wailun lil kafirin min azabin shadid, tsananin azaba ya tabbata ga kafirai daga azaba mai raɗaɗi. To sai wa'azi ya zo, wa'azi ta hanyar tunatarwa da sunnar Allah wajen aiko manzanni da kuma yanda mutanensu suka fuskance su wanda suka kafirta, da yanda Allah Maɗaukakin sarki ya halakar da waɗanda suka kafirta, domin wannan ya zamanto wa'azi ga duk waɗanda wa'azin da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta kai zuwa gare shi. Allah ya ce, shin labarin waɗanda suka gabace ku bai zo muku ba? Ya ambaci Annabi Nuh, wanda ƙisar Annabi Nuh sananna ce ga al'ummomi daban-daban, saboda ƙisar tufana ba kawai Larabawa ne suka santa ba, Ahlul kitabi sun santa, bal al'ummomi kusan da wuya ka samu al'umma da ba su da ƙisar tufana, ruwan tufana. Saboda haka ƙisar Annabi Nuh sananniya ce, to labarinsa bai zo muku ba? Da Adawa wanda Larabawa sun san su, da Samudawa wanda su ma Larabawa sun san su, tunda duk suna daga cikin mantikar Jaziratul Arab. Wallazina min ba'dihim, da kuma wanda suka zo bayan su. Waɗanda suka zo bayan su suna nan da yawa, kamar yadda Allah ta'ala ya ce a Suratul Furqan, wa adan wa thamuda wa adan wa thamuda wa ashabar ras wa qurunan bayna dhalika kathira. Da Adawa da Samudawa da mutanen rijiyar Ras da kuma wato karni karni bayan wannan masu yawa, wato tili. Nan sai Allah ya ce la ya'lamuhum illa Allah, ba wanda ya san su sai Allah. Wato mutane al'ummomi ne da yawa, Allah ne kaɗai ya san su. Kamar yadda Allah ya ce minhum man qasasna alaik wa minhum man lam naqsus alaik. Daga cikin manzanni da suka zo ma mutanen su akwai wanda muka baka labarin su, akwai wanda ban baka labarin su ba. Saboda haka mu bar ganin kan cewar ana ambatan kawai ko ina zaka ji ana ambatan annabi, mutanen Annabi Nuh da Adawa da Samudawa da ashabu Madiyana da mutanen Annabi Lut, a ce waɗannan su ne kaɗai su ake ta nanatawa a cikin Alkur'ani. Ina sauran al'ummomi, ina mutanen, ina kafiran Japan, ina waɗanda suke a Amerika ta Kudu, Maya, ina 'yan China, ina 'yan ina ne. To Allah Maɗaukakin sarki a wannan ayar duk ya faɗa, ya ce wallazina min ba'dihim la ya'lamuhum illa Allah. Wanda suka zo bayan su ba wanda ya san su sai Allah. Wanda ma ko kuka sani kaɗan ne, amma ba wanda ya san iya adadin mutanen da suka wanzu a bayan ƙasa da Allah ya da labarukansu suka wuce, ba wanda ya san su sai Allah. Saboda shi tarihi ba wanda tarihi ba a yi a gabanka ba, ballantana ka sani. Da yawa waɗanda ma aka waɗanda tarihin ya afku a kansu ba su rayu ba, ballantana su ba da labari a rubuta. Allah Maɗaukakin sarki ya halakar da su da dukkan alamun rayuwarsu da suka yi. Akwai waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya bar gurbinsu a sani, kamar Samudawa, ga gidajensu nan ana gani. Akwai waɗanda akan haƙo kaburburansu a gani, kamar yadda aka haƙo kabarin Annabi Daniel, duk da yake a waɗansu ambatonsa bai zo a cikin Alkur'ani ba cewa cikin annabawa. Daniel da aka wanda lokacin tabi'ai aka gano kabarinsa. Waɗansu ana gano abin da suka bari, amma da yawa ba ma a gano abin da suka, ba ma a sanin wata alama ta su, ba wanda ya san su sai Allah, ba wanda ya san su sai Allah. Kuma abin da zai nuna maka irin abin da zai tabbatar maka da wannan shine yanda Allah yakan buɗe ilimin al'amura, abin da da ba a sani ba sai ga an zo an sani, abin da da ba a sani ba sai ga Allah ya hangar da mutane domin wannan ta zamanto aya. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq. Da sannu za mu nuna musu ayoyinmu a sassa na duniya, Allah zai nuna masa, ya ce za mu nuna musu ayoyinmu da kuma a cikin kawukansu har sai ya bayyana a gare su cewa gaskiya ne. Sai irin wannan ayar ta zo sai ka ce Allahu akbar, kaga abin da Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana. Yanzu kamar irin abin da aka gano na al'adar mutanen Fir'auna, wanda shekara kusan 80 da suka wuce da aka gano yanda za a iya karanta rubutun da yake a cikin kaburburan fir'aunoni, aka iya karantawa a cikin abubuwan da suke rubutawa, kirari wanda ake ma Fir'auna, ana cewa Fir'auna ran da ka mutu sama sai ta yi kuka, ƙasa sai ta yi kuka. Kirari da ake masa kenan. Amma kaga ba a taɓa sanin wannan ba sai shekara 80 da suka wuce. Amma a cikin suratul Dukhan da Allah ta'ala ya ce ya halakar da Fir'auna, ya ce fama bakat alaihim sama'u wal ard wa ma kanu munzari, sama da ƙasa ba su kuka a kansu ba, ko ba a saurara musu ba. Wato kirarin da ake masa cewa sama za ta yi kuka, to ya halaka, saman ba ta yi kuka ba, Allah ya faɗa. Wa ya san wannan? Ba wanda ya san wannan sai Allah ya buɗe wannan ilimin. Za ka ga irin waɗannan abubuwa suna bayyana har ya tabbata kan cewa Alƙur'anin nan gaskiya ne daga Allah. To saboda haka Allah ya halakar waɗanda suka zo bayan mutanen Adawa da Samudawa da Annabi Nuh, wato al'ummomi ne da yawa, ƙurunan baina zalika kathira, wato tsara tsararraki tsakankaninsu masu yawan gaske. A cikin wannan wallazina min ba'dihim la ya'lamuhum illa Allah, wato labarin waɗanda suke gabaninsu, mutanen Annabi Nuh da annabi da Adawa da Samudawa, da kuma waɗanda suke bayansu, da waɗanda suke bayansu babu wanda ya san su sai Allah. Sai ya zamanto ita jumla ce mu'tarida, wanda suke a bayansu da babu wanda ya san su sai Allah. Ko kuma a ce labarin mutanen Annabi Nuh da Adawa da Samudawa da waɗanda suke a bayansu, waɗannan gabaki ɗaya la ya'lamuhum illallah, ba wanda ya san su sai Allah. Ba wanda ya san haƙiƙanin mutanen Annabi Nuh da tarihinsu da Adawa da Samudawa da halayensu da ma waɗanda suke bayansu, ba wanda ya san su sai Allah. Kun gane bambanci tsakanin ma'anar guda biyu? Duk wannan shi yasa ma wajen waƙafi waɗansu sai su yi waƙafi a walladina min ba'dihi, sai su tashi la ya'lamuhum illa Allah, ba wanda ya san su sai Allah. Kaga la ya'lamuhum illa Allah ya koma ya zuwa ga tun daga mutanen Annabi Nuh har su ɗin gabaki ɗaya, wato ba wanda ya san haƙiƙanin halin su, yaya suke, wace irin rayuwa suka yi, ba wanda yake da cikakken sani a kansu sai Allah. Ko kuma ka tsaya akan alam ya'tihim naba'ul ladina min qablihim qaumi nuhin wa adin wa Thamud, sai ka tsaya ana walladina min ba'dihim la ya'lamuhum illa Allah, da waɗanda suke a bayansu waɗanda ba wanda ya su kuma ba wanda ya san su sai Allah. Sai ya zamanto la ya'lamuhum illa Allah ya koma ya zuwa ga walladina min ba'dihim, wanda suka zo bayan su ba wanda ya san su sai Allah. Sai ya dace da abin da yake a cikin suratul Furqan, wa qurunan baina zalika kathira, da karni karni, tsara tsara tsakankanin wannan masu yawa. Allah ya ce manzanninsu sun zo musu da hujjoji mabayyana, wato sunnar Allah ce ya aiko manzanni, bai kyala mutane haka ba. Kamar yadda Allah bai kyala mutane babu ruwan sama ba wanda zai rayar da jikinsu ya ba su abin da za su ci, haka bai kyala mutane babu manzanni ba wanda da su ne Allah zai rayar da zukatansu, zai rayar da ruhinsu don su samu tsira, don su samu tsira daga sharrin kansu, daga kuma sharrin shaiɗan, su yi abin da za su zamanto ababen yabo a bayan ƙasa kuma su samu tsira bayan tashin alkiyama, tunda Allah ya riga ya tsara cewa sai ya yi hisabi. To adalcinsa da rahamarsa sai ta hukunta kan cewa ya sanar da mutane abin da zai sanya su akan tafarkin tsira. Saboda haka sunnarsa ce sai ya aiko manzanni, kuma manzannin da ya aiko su sai ba su hujjoji mabayyana, wanda dukkan mai tunani idan ya gansu zai san cewa waɗannan hakika daga Allah suke. To amma yaya mutanensu suka yi? Suna zuwa musu da waɗannan kafirai, waɗannan mutane da Allah ya ambata, Da manzanni suka zo musu da hujjoji mabayyana, faraddu, nan take sai suka sanya hannayensu akan bakunansu. Faɗin nan litta'aqib, wato ana zuwa musu da hujjoji mabayyana, maimakon su tsaya su nutsu, su tunani, su duba, sai kawai suka sanya hannunsu a bakinsu, wato suna rufe dariya, wato wannan abin dariya ne. Suka yi istihza'i. A hadha alladhi yadhkuru alihatakum, wannan ne wanda yake ambatan iyayen gijin naku? Wato ko ku ce masa a wannan ɗan dabo ne, wannan sha'ir ne, wannan mawaƙi ne, mun san irinsu. Wato dai suka fuskanci hujjojin, suka fuskanci annabawa da hujjojin da suka zo da shi da izgili. Malamai sun bayyana fuska daban-daban ta sanya hannu a baki. Waɗansu suka ce wato sai suka sanya hannayensu a bakinsu suna cewa wato ku yi mana shiru haka, ku yi mana shiru, wato ku daina, kar ku yi mana wannan kira. Waɗansu kuma suka ce a'a, sun sanya hannunsu a baki saboda jin zafin cewa ta yaya za a yi a zo musu abu wanda yake saɓanin addinin da iyaye da kakanni suke a kai, wato suna cizon yatsa. Waɗansu kuma suka ce a'a, abinda ake nufi da sanya hannu a baki ma'ana suna istihza'i, suna izgili, suna rufe dariya. Ka san ɗabi'ar masu izgili, ko ba haka ba? Kun san irin wannan, idan ana magana sai ka ga an yi haka, wato wannan ai abin dariya ma kawai yake faɗa. Wato haka suka yi, wato sun fuskanci manzanni da raini, sun raina su akan abin da suka zo da shi, kuma rainin ya zamanto mubasharatan da fa'ut ta'qib, ba su komai ba sai raini da wulaƙanci da istihza'i ga manzanni. To wannan shine yake rufe ƙofar imani. Fama kanu liyu'minu bima kazzabu min qabl, ba za su imani ba saboda sun riga sun karyata tun daga farko. Dan adam Allah ya bashi hankali. Hukuncin hankali shine idan ka ga abu ka tsaya kai tunani, amma kana ganin abu shikenan kawai sai ka kama raini, ka kama wulaƙanci, ka kama istihza'i, izgili da ba'a da wofantar da abin. Ka yi amfani da hankalinka? Hankali shine zai saka kai istihza'i, hankali shine zai saka kai raini, hankali shine zai saka ka rinƙa wa mutum ba'a. Suwaye masu irin wannan? Kaga masu hankali suna irin wannan ɗabi'a. To duk wanda ku bai amfani da hankalinsa ba, to Allah Maɗaukakin sarki wato zai toshe masa ƙofar shirya. To Allah ya sifanta kafirai da wannan sifa tasu ta kan cewar sun fuskanci annabawa da wato istihza'i da suka yi, kuma suka ce mu mun kafirta da abin da aka aiko ku da shi. Wato kun ce an aiko ku ne, to wannan aiken mun kafirta da shi. Wa qalu ya ayyuhal ladhi nuzzila alaihi dhikr, kaga istihza'i ne, suka ce ya kai wanda aka saukar masa da ambato, aka saukar masa da wato yake da'awa yake riyawa, an saukar masa da azzikr. Ai ba sun yadda cewa azzikr din ba ne. Haka nan ma nan ba wai sun yadda kan cewar an aiko su din ba ne. Abinda kuke cewa an aiko ku da shi, to mun kafirta da shi. Kaga babu zancen tunani, babu zancen izina da kan cewa waɗannan fa sanannun mutane ne a cikin al'ummarsu. Faqad labithtu fikum umran min qablu, na rayu rayuwa a cikin ku. Dan dukkan annabawa sunnar Allah ce, wato Allah sai ya zaɓe su, ya zaɓe su, ya zamanto su ne maɗaukaka a cikin mutanensu. Kamar yadda mutanen Annabi Salih suka ce, qalu ya Salihu qad kunta fina marjuwan qabla hadha, kai kafin wannan kana cikin wanda muke ƙaunarsa, muke ƙaunar ya zamanto wani abu. Haka nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka suke ce masa as-sadiqul amin. Amma da ya zo ba su duba da cewa ga waɗannan manzannin fa ga asalinsu, ga halinsu. Sannan bayan an da Allah Maɗaukakin sarki ya ba su kamala da za ta sa duk wanda ya gansu ya san cewa Allah ya ba su rinjayen tunani, Allah ya sanya su akan kyakkyawar ɗabi'a da kowa zai so a ce akan hanyar su yake. Ka san akwai waɗanda suke kana ganin su sai ka ji kan cewa kai kana so a ce kai kamar wannan kake.
Wannan role model ne, wannan uswa ne. To haka annabawa fa suke. Bayan wannan kuma Allah ya ba su hujjoji mabayyana, ayoyi wanda za su nuna kan cewa daga Allah suke, mu'jizat kenan. To duk da wannan amma suka ce sun kafurta. Kuma ma bayan sun ce sun kafurta din, suka ce mu muna cikin shakka mai girma, shakka mai matuƙar shakka daga abin da kuke kiran mu ya zuwa gare shi. A shak da murib duk ma'anar su ɗaya, saboda haka takidi ne. Suka ce su suna cikin shakka daga abin da suke kiransu zuwa gare shi, matuƙar shakka, don ma su nuna kan cewa shakka ce wadda take ba za ta kau ba. Ai bi ma'ana ba ma za su taɓa ma tunanin su kawar da wannan shakkar ba. Kaga kenan sun riga sun rufe zukatansu, sun riga sun rufe zukatansu. Kamar yadda mutanen Annabi Hud suka faɗa, sawa'un alaina aw a'azta am lam takun min alwa'idin in hadha illa khuluqul awwalin. Duk daidai ne a wajen mu, ko kai wa'azin ko baka yi wa'azin ba. Wato sun riga sun rufe zuciyarsu. To yanzu wannan hukuncin hankali ne ka ce kai kawai ku rinka suranta idan kana jayayya da mutum, mutumin da ya ɗauki irin wannan matsayi, ya za ka yi da shi? Akwai wani, kana da wani fatan kan cewa zai taɓa fahimtar ka ko zai taɓa karɓa daga gare ka yayin da ya zamanto ɗabi'arsa kenan? Kaga duk hujjar da mutum ya ce maka, duk hujjar da za ka kawo mu, wannan ba ta gusar da shakka ta ba. Zuciyata kawai ta riga ta, wa qalu qulubuna fi akinnatin mimma tad'una ilayhi wa fi adhanina waqrun wa min bainina wa bainika hijabun. Haka fa suke cewa, zukatanmu suna cikin wani kulli an rufe shi, kuma kunnenmu an sa wani nauyi, ba ma za abinda ma kake faɗa ba zai shiga ba, kuma tsakaninmu da kai akwai hijabi, ba ma maganin duk abin da kake yi. Fa'amal, je kai abin da kake yi, inna amilu, mu ma za mu yi aikin mu. To wanda ya ɗauki irin wannan hali idan ya ɓata, wa za ka zarga? Zargi akan wa yake wanda yake cikin irin wannan? Wannan ba zai gaskata mana kan cewa wa man wajada ghayra zalika fala yalumanna illa nafsa. Wanda bai samu wannan ba kada ya zargi kowa sai kansa, wanda yake da cikin wannan hali. To haka suka ce, da suka faɗi wannan, to sai mu ji abin da manzanni suka gaya musu. Wannan wato Allah Maɗaukakin sarki ya kawo ne a jumlace muhawarar annabawa da mutanensu da suka kafirce musu. Allah ya kawo shi a jumlace, kusan dukkan annabi in ka bi shi za ka ga waɗannan matakai haka yi. Allah ta'ala ya ce,
قالت رسلهم أفي الله شك فاطر السماوات والأرض يدعوكم ليغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى. قالوا إن أنتم إلا بشر مثلنا تريدون أن تصدونا عما كان يعبد آباؤنا، تريدون أن تصدونا عما كان يعبد آباؤنا فأتونا بسلطان مبين.
Allah ta'ala ya ce qalat rusuluhum, manzanninsu suka ce afillahi shak, yanzu akwai shakka a cikin sha'anin Allah, akwai shakka a cikin Allah. Fatiris samawati wal ard, maƙagin sammai da ƙasa, maƙagin halittar sammai da ƙasa. Yad'ukum liyaghfira lakum, yana kiranku domin ya gafarta muku min zunubikum, daga cikin zunubanku, wato ya gafarta muku zunubanku. A nan an ce min, daga cikin zunubanku, ko dai ta zamanto cewa ma'ana ya gafarta muku zunubanku baki ɗaya kamar yadda yake a cikin musulunci, ko kuma ga waɗanda suke annabawa da suka wuce da ya ce zai gafarta musu wasu sashin daga cikin zunubansu, kamar yadda ya yi ya faɗa a harshen annabi Nuh. Ko kuma min ɗin tana nan a babinta, zai yafe, zai gafarta muku sashen zunubanku domin a fitar da haƙoƙin bayi, domin su Allah baya gafarta su. Wa yu'akhkhirakum ila ajalin musamma, kuma ya jinkirtar da ku ya zuwa ga ajali abin ambato. Wannan shine abin da manzanni suka ce ma mutanensu.
Qalu, sai mutanen suka ce, in antum illa basharun mithluna, ku ba komai ba, kowa ba ne face mutane kamar mu. Turiduna an tasudduna amma kana ya'budu aba'una, kuna so ku kawar da mu ne ga barin abin da iyayenmu suka kasance suna bauta ma. Fa'tuna bi sultanin mubin, to ku zo mana da hujja bayyananna. Wato farkon abin da manzanni suka gaya musu shine suka fuskanci ƙaryata Allah da suka yi. To shi kuma fuskantar ƙaryata Allah abu ne wanda yake baya buƙatar sai ka kawo waɗansu dalilai, kawai kai taqrir, saboda shi sanin Allah larura ne. Yace suka ce afillahi shak, yanzu akwai shakka a Allah? Akwai shakka a Allah? Sanin Allah larura ne, wanda duk zai ce babu Allah ƙarya yake yi, domin babu shakka a cikin Allah, saboda fitra, asalin halittar mutum ta nuna cewa akwai Allah. In ya shiga cikin hali zaka je yana kiran Allah, in ya shiga cikin tsanani zaka je yana kiran Allah, zaka ji yana, in ya ga abin ban mamaki, in ya ga abin halittar Allah, zaka ji yana cewa, zaka ji ya, in bai faɗi Allah ba sai ya faɗi wani abu wanda ba shi da ma'ana, amma dai yana komawa ya zuwa ga Allah, ya ce kai, nature da abin mamaki take ita nature nan, bai san ba a faɗe ta ba, iska ce, mutum ce, aljanne, menene, me yana da kama, ba shi da kama, halittarsa aka yi, ba halittarsa, duk ba a sani ba, amma ana faɗanta, kuma kowan aka faɗa sai ya yarda, amma kuma aka faɗa Allah ba zai yarda ba, amma ya yarda da nature. To shi yasa sai annab Allah ta'ala sai ce annaba suka ce fatiris samawati wal ard. Dalili akan cewa babu shakka akan Allah shine kagen halittar sama da ƙasa, domin ba zai yiwu ba yadda saman nan take a cikin tsari da yadda ƙasan nan take a cikin tsari da halittun da ke ciki, komai yana tafiya cikin tsari, sannan ka ce wannan abun ba tsara shi aka yi ba. An taɓa samun tsari babu wanda ya tsari? Komai a cikin tsari fa yake. Kowane halitta ka gani yana da matsayinsa, yana da amfaninsa. Aka yi bishiyoyi da ganyaye da za su rinka shaƙar iskar da take turara yanayi, wadda muke fesarwa da wadda makamashi yake, wanda an hura makamashi, in an ƙona makamashi take fitarwa. Itatuwa suke shaƙa su fitar da iskar da mu za mu shaƙe ta don a samu balance. Ka ji a ce duk da wannan tsarin a ce ba wanda ya babu Allah. Shi yasa kawai a ce halittar sama da ƙasa ya isa dalili akan samuwar Allah. Shi yasa ta Allah ta'ala ya ce afaman yakhluqu kaman la yakhluq, wanda ya halitta zai zamanto kamar wanda bai yi halitta ba, ba zai zamanto daidai ba. Saboda haka ƙagen halittar sama da ƙasa ya isa dalili akan abin da zai kore shakka a cikin zukatan masu shakka. To don haka kuma sai an Allah ta'ala ya ce annabawa suka ƙara da cewa shi Allah ɗin nan yana kiran ku don ya yafe muku zunubanku. Wato ya aiko mu domin mu kira ku ya yafe muku zunubanku, don ya ji kanku, don ya yi muku ihsani. Saboda ɗan adam yana tasirantuwa da a nuna masa soyayya, a nuna an kula da shi. Shi Allah wanda kuke shakka a kansa, wanda ya halicci sammai da ƙasa, har ya kula ku, ya aiko manzanni su kira ku don ya yafe muku zunubanku, don ya rufe aibinku. Kun san kuna da aibi, to zunubai kuma suna da haɗari. Ya yi muku wannan, ya aiko manzanni don ya yafe muku, kuma ya sanya ku ku rayu har ya zuwa ga ajali abin ambato. Duk wannan tsari ne ya yi wanda yake nuna me? Yake nuna kulawarsa da ku. Wanda idan hankalinku bai yadda ba akan cewar samun wato a halitta da take tafiya cikin tsari tana nuna akwai mahalicci wanda yake da tsari, wanda kuma yake da irada, domin da zai iya yiwuwa ya zamanto ba a haka halittar take ba, amma ya zaɓe ta ta zamanto a haka, kuma ta tafi a haka, ba wanda yake da ikon ya canza ta. Ya halicce ku ku ‘yan adam a yanda ya halicce ku, za a iya canza halittar ku. Muna gani masu katun ai suna yin halittu iri-iri, inda Allah ya so sai ya yi mu a cikin wannan, amma ya Allah ya zaɓa a haka zai yi mu. Wannan ya nuna ikhtiyar, ya nuna zaɓinsa. To in ba ku yadda da wannan ba, ai in waɗansu zukata ba su tasirantu da wannan ba, za su tasirantu da Wato rahamar Allah da ihsaninsa da kulawarsa, rububiyarsa, cewa ya kula da ku har yana kiran ku don ya yafe muku zunubanku. To don haka da wannan hujjar ta zo, ba su da abin cewa, sai suka ɗauko magana wadda take ba ta da ma'ana. Suka ce in antum illa basharun mithluna, ku ba kowa ba ne face mutane kamar mu. Dan me za ku zamanto daban? Ku da mu duk mutane ne, ku ba mala'iku ba, ku ba aljanu ba, ku ba waɗansu halitta daban ba, kamar mu kuke. Ta ya za a yi ku zo ku ce ai saƙo ya zo muku daga Allah? To sai Allah ta'ala ya ce annabawa suka ce qalu in nahnu illa basharun turiduna an tasudduna amma kana ya'budu aba'una. Suka ƙarfafa wannan da kan cewa ba abin da kuke so illa ku hana mu bin wato iyayenmu, dan haka ku zo mana da hujja mabayyaniya. Wato duk abin da kuke tare da shi ba hujja ba ne sai kun zo mana da irin hujjar da mu muke so, kamar da yadda muka gani a cikin suratul Ra'd. To Allah sai ya faɗi kuma jawabin manzanni a gare su. Allah ya ce
قالت لهم رسلهم إن نحن إلا بشر مثلكم ولكن الله يمن على من يشاء من عباده وما كان لنا أن نأتيكم بسلطان إلا بإذن الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون. وما لنا ألا نتوكل على الله وقد هدانا سبلنا ولنصبرن على ما آذيتمونا وعلى الله فليتوكل المتوكلون.
Allah ta'ala ya ce qalat lahum rusuluhum, manzanninsu sai suka ce musu. Kun ga a nan sai aka ce, sai suka ce qalat lahum, suka ce musu, saboda waccan maganar da suka kai da manzanni suka ce afillahi shak, magana ce da ta dace a fuskanci kowa, da mumini da kafiri. Mumini a daɗa ƙara masa imani cewa babu shakka a cikin Allah. Saboda haka sai aka ce Allah ya ce qalat rusuluhum, manzanni suka ce. To amma nan da ya zamanto waɗanda suke faɗa kafirai ne, kuma suna faɗan abu wanda yake magana ce wadda take a zahiri a bar a yi inkarin ta ce. To don haka bai dace a fuskanci sauran mutane ba wanda hankalinsu ya nuna musu kan cewa ai dan dukkaninmu mu mutane ne, wannan bai hana Allah ya baiwa akan waɗansu ba da abin da bai ba mu waɗansu ba. Saboda haka su waɗanda suka kawo wannan hujjar, wannan maganar a matsayin hujja, sai manzanni suka fuskance su. Allah ta'ala ya ce sai manzanninsu suka ce musu in nahnu illa basharun mithlukum, mu ba kowa ba ne face mutane kamar ku. Wannan shine abin da ake kira alqawlu bil mujib. Wato kun ce mu ba kowa ba ne illa mutane kamar ku, eh mun yarda. Sai ya murna cewa to ka gani, ka gani, ai mun gaya muku. Sai ya ɗauka yana da wata hujja. To a nan sai kuma ka juyo masa ka nuna kan cewa ba shi da wata hujja. Ya ce walakin Allah ya munnu ala man yasha min ibadi, sai dai Allah yana yin baiwa ga wanda ya so daga cikin bayinsa. Wannan haka ne ko ba haka yake ba? Kuna gani wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fi rizq, Allah ya fifita sashin ku akan waɗansu a cikin arziki. Unzur kaifa faddalna ba'dahum ala ba'd walal akhiratu akbaru darajatin wa akbaru tafdila. Duba ka gani yadda muka fifita sashin su akan sashi. To idan a cikin wato arziki ma Allah Maɗaukakin sarki ya fifita waɗansu, ballantana kuma a cikin aiki. Allah ta'ala ya ce wa qalu laula nuzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim ahum yaqsimuna rahmata rabbik nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. A duniya ma kenan Allah ya fifita waɗansu, ballantana akan abin da ya danganci wahayi. Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata, Allah ya san inda zai sanya sakonsa. Saboda haka annabawa Allah ta'ala ya ce suka ce musu sai dai Allah yana yin baiwa ga wanda ya so a cikin bayinsa. Wa ma kana lana an na'tiyakum bi sultanin illa bi idnillah, baya gare mu mu zo muku da wata hujja sai da izinin Allah, wato sai da iradarsa, ba a wajen mu yake ba. Saboda wannan manhajin annabawa kenan, su mai da al'amari ya zuwa ga Allah, dan ba sun zo ne su kira mutane zuwa ga kansu ba, Sun zo su kira mutane zuwa ga Allah ne. Duk randa zaka zamanto kana tunanin kanka ne, ka nuna kanka ba ka nuna Allah ba, to Allah maɗaukakin sarki zai kaskantar da kai. Amma in ka nuna Allah, sai Allah ya ɗaukaka ka. To annabawa haka suke, ba sa nuna kansu, sai dai su nuna Allah. Baya gare mu mu kawo muku da wata hujja sai da izinin Allah. Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Kuma ga Allah kaɗai muminai su dogara. Wato muminai su dogara ga Allah a cikin dukkan sharrin da maƙiyansu suke, a cikin ije dukkan sharrin da maƙiyansu suka tanada. Nan sai suka game al'amarin gabaki ɗaya kan abin da yake wajabta tawakkali, wanda yake shine imani. Duk mai imani to ya dogara ga Allah kaɗai, domin duk wanda yake imaninsa sadiki ne, to ya aminta da Allah, ya san cewa wannan ya ishe shi. Saboda haka kenan kaga annabawa suna cewa mu mun dogara ga Allah. Kun ce mu kawo muku so aya, ba a gare mu take ba, a wajen Allah take, to kuma gare shi muka dogara. In ya so ya kawo ayar ku yadda, in ya so kar ya kawo ayar kar ku yadda, ba za ku cuce shi da komai ba. Mu iyakar mu mu isar. Sannan Allah ta'ala ya ce wa malana Allah na tawakkala ala Allah. Annabawa suka ce me ke gare mu da ba za mu dogara ga Allah ba? Wa qad hadana subulana, alhali ya shiryar da mu ya zuwa ga hanyoyinmu, wato hanyoyinmu wanda da su ne muka san abin da yake maslaha, abin da yake mafsada, muka san gaskiya, muka san ƙarya, muka san abin da zai fitar da mu daga cikin dufai zuwa ga haske, wanda yake shine mawdu'in surar. Ta yaya za a yi ba za mu dogara ga Allah ba bayan ya nuna mana hanyoyinmu, ya fitar da mu daga cikin bata zuwa ga shiriya? Allah wanda ya nuna mana hanyoyin tsira, ta za a yi ba za mu dogara gare shi ba? Wato kai kanka ka tsaya kai tunani irin mu'amalarka da Allah, ka ga yanda Allah ya isar maka, to don me ba za ka dogara gare shi ba? Wala nasbiranna ala ma azaitumuna, kuma wallahi za mu yi haƙuri akan cutar da mu da za ku. Sun san cewar wato mutanensu sun yi azama akan cutar da su, to za mu yi haƙuri akan cutar da mu da kuke yi, akan cutar mu da kuke yi, bil qawli wal fi'l. Wa ala Allahi falyatawakkalul mutawakkilun, kuma waɗanda yake masu dogaro su dogara ga Allah. Duk wanda zai dogaro to ya dogara ga Allah. Duk wanda ya dogara ga tsiminsa ko dabararsa ya taɓe. Duk wanda ya dogara ga wani ya taɓe. Duk wanda ya dogara ga kuɗinsa ko mulkinsa ya taɓe. Duk wanda zai dogaro ya dogara ga Allah, domin babu wanda yake mai isarwa in ba Allah ba. Ba wanda yake mai isarwa in ba Allah ba. Dan shine ya san hafayal umur, abubuwa wanda suke ɓoyayyu, wanda ba wanda ya sani sai shi. A cikin dabarar taka, kana ka dogara ga dabarar taka, dabarar da kake gani ita ce za ta tsirar da kai, a cikin ta halakar ka take. Kana ta ƙoƙari, kana ganin wai kai ka gano, kana ganin wai kai ka gano, baka san kan cewa a cikin rami zaka faɗa ba. Amma yayin da ka dogara ga Allah, to wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh, Allah ya ishe shi. Sai Allah ta'ala ya ce,
Ya ƙara mai lafiya. Ba da lafiya.
Na so mu karasa kissar. Qaddara Allah ma sha'a fa'ala. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Amin.